Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abdulkadir, kashi na 33.
Tare suka fita da Hauwa ɗin, har kasuwa suka je tare, tana mata tsegumi yadda motar ta take buƙatar ganin bakaniki, saboda tana mata wata ƙara da Wahida bata ji ba. Da suka ɗauki kayan gidan Wahida ɗin suka wuce ta kai, bata ga Nuriya ba, bata kuma damu da hakan ba. Har bedroom ɗin da ta wuce ta ajiye jakar kayan su, ta ɗauki makullan da ta manta ranar ƙarshe da ta yi amfani da su, ta kulle ɗakin baccin nata da sauran ɗakunan da suke ɓangaren ta. Dawowa ta rufe kicin ɗinta ma, don siyayya duk da ta yi a tsakiyar kicin ɗin ta ajiye su. In ta dawo ta shirya komai, suka sake ficewa da Hauwa ɗin. Salon ta ce za ta je ta wanke kai, tare suka je. Ita ma Wahida kan aka wanke mata aka yi mata kitso. Inda suka dame ta da a saka mata baƙin lalle akan jan da yake hannunta zai yi kyau, har da Hauwa ɗin ya sa ta bari. Da yake babban salon ne har su gyaran jiki ana yi. Lokacin da suka gama, wani yawon Hauwa ta sake janta wai za ta kai ɗinki. Gidan su Wahida ta ce za ta sauke ta lokacin gab da magariba. Dan a nan Hauwa ta yi magariba tana ta sauri. Yau zan sha faɗa na sani wallahi. Hauwa ta faɗi hankalinta a tashe. Ba kuma ya ke magana akai ba, amma Allah ya mata son yawo. Shi kuma ya tsani ta je unguwa ta yi dare. Ta sani kawai taurin kai ne irin na mata. Dariya Wahida ta dinga mata, har bakin mota ta raka ta tukunna ta koma ciki ta samu mami a ɗakin ta. Gefen gado ta zauna gami da faɗin, "Mami zan koma." Numfashi mai nauyi mami ta sauke. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Kar ki wasa da addu'a. Kin san in kina da matsala waya kawai zaki ɗauka ki kira ni ko? Kai Wahida ta jinjina mata. Addu'o'in da mami ta sake musu, ta ƙara binta da nasiha mai ratsa jiki. Tukunna ta ɗauke hijab ɗin da ta bar Ikram ta wuce ɓangaren Abba. Shi yasa ta kira shi kai je gidan Yasar za ta tafi gida ita ma. Da sallama ta tura ƙofar ta shiga falon Abban, da murmushin da ke fuskar shi ya nutsar da wani abu a zuciyarta. Abba, Wahida ta faɗi cike da farin ciki. Bata taɓa tunanin za ta ƙaunaci wani da jinin shi baya yawo a jikinta da yawa haka ba. Tana son Abba da dukkan zuciyarta. Babu jinin shi a jikinta, amma ƙaunar shi na ciki ta gauraye. Ƙarasawa ta zauna a gefen shi kan kafet bayan sun gaisa. Kina lafiya ko? Abba ya buƙata. Yana jin daɗin ganin murmushin da yake kan fuskarta. Ina lafiya Abba. Numfashi mai nauyi Abba ya sauke. Kin yi magana da Abdulkadir ɗin? Kai ta jinjina ma Abba a kunyace. Murmushi yayi ba sai ta faɗa mishi ba, ya san sun shirya da Abdulkadir ɗin. Tsakanin mata da miji dama an ce sai Allah. Babu inda haƙuri ya tashi a banza. Wahida, kar wani abu ya sa ki ji haƙurin ki yayi yawa. Kar ki bari halayen kowa ya canza naki masu kyau. Da yawan lokaci rashin kirkin mutane na gurɓata na masu kirkin. Kar ki bari hakan ta faru da ke, kin ji? Kai ta sake jinjinawa ta furta insha Allah. Numfashi Abba ya sauke ci gaba da faɗin. A lokaci ɗaya kuma kar ki bari haƙurin ki ya ja miki raini. Ko da zaki yafi in an miki kuskure ki nuna hakan. Ba sai kin yi da hayaniya ba tunda ba halinki ba ne, ki yi a natse. Kar ki bar shi a cikin ki zai cutar da ki. Allah ya miki albarka, Allah ya shirya miki zuri'arki. Da wani yanayi amarya ta ce amin Abba, Allah ya ba mu aran rayuwa mai tsayi tare da kai. Da murmushi a fuskar shi ya amsa ta da amin. Ya dora da ba gidanki zaki koma ba? Kai ta sake sunkuyowa cike da kunyar shi da ta lulluɓe ta. Hakan ya sa Abba faɗin. Ki je ki shirya ki fito in kai ki. Miƙewa ta dan ji take kamar za ta nutse a wajen saboda kunya. Babu abin da za ta ɗauka banda Ikram. Fajar na wajen Hajja. Kunya Hajja ɗin take ji dan ɗazun bata san bakinta ya subuce ta mai mata da magana ba. Duk gidan ita ce ta farko da ta same ta har gidanta bayan ta ji Nuriya ta tare ta bata haƙuri. Ita ta fara nuna mata ko kaɗan ba da saranta aka yi auren Abdulkadir da Nuriya ba. Duk da a lokacin ta nuna ma Hajja babu komai, ba ta kwana uku bata kira ta ji lafiyarta ba. Matar ba ta nuna mata komai banda ƙauna. Sallama ta da mami ta goye Ikram, ta samu Abba har ya fito na motar shi a zaune. Budewa ta shiga gaba ta zauna ta mayar da murfin ta rufe. A ƙofar gida Abba ya fakin, ya kira wai Abdulkadir din da ya fito ko takalma ba a ƙafafuwan shi. Kamar bai ga Abba tsaye bai ce, "Wahida." Ya kasa ɓoye farin cikin shi. Kunya ta sa Wahida raba Abdulkadir din ta wuce cikin gidan da sauri, sai lokacin Abdulkadir ya kalli Abba yana faɗin, "Abba ina wuni?" Hararar shi Abba yi, sai yanzu ka gani? Dan so kai Abdulkadir ya karasa wajen mota Abban ya jingina. Yana jin tsakoyin da yake takawa da suke tunasar da shi bai saka ko takalmi ba.
Ba yaro ba ne kai da zan zauna ina maka faɗa akan duk wani abu na rayuwa. Ya kamata a ce ka hutar da ni haka Abdulkadir. Ka san wasu abubuwan sun kamata ko ba su kamata ba. Ban san me kai mata ba wannan karan, ban kuma san inda ta samu ƙarfin zuciya yafe maka ba. Amma bana jin ni zan yafe maka idan ka sake taɓa ta haka. Hajiya Safiya ta ce min Fajar ya faɗa mata ka ture Wahida har ta faɗi. Ya kuma yi kankanta ya shirya ƙaryar da bai gani ba haka. Kanshi Abdulkadir ya sadda ƙasa yana jin maganganun Abban na shiga shi sosai. Ban san inda ka samu tarbiyyar ɗagawa mata aurenka hannu ba. Abba ya ƙara shi magana cikin sanyin murya kafin ya ce, Abdulkadir. Ya saka Abdulkadir ɗin ɗagwa ya kalli Abba. Ranar duk da ka sake ɗagawa yarinya ta hannu, ka kalli fuskata ba wasa nake maka ba. Wallahi ka riƙe aurenka. Rufe fuskar shi Abdulkadir ya da hannun shi biyu ya buɗe ta. Kirjin shi na ɗaukar ɗumi kamar ana gobara a cikin shi. Muryar shi a karye ya ce, Abba ni ma ɗanka ne, ita ma ka ce idan na yi mata abu ta dinga faɗa min ina ba ta haƙuri. Ka ce mata ta daina barin abin a ranta babu kyau. Abba ka kalli duk yadda ka tsorata ni. Ya ƙarasa yana goge zubar da take tsatsafo mishi a goshi. Amma fuskar Abba babu wani alamar wasa. Shi kam yanzu kowa ya gane raunin shi, rabuwa da Wahida ne raunin shi. Shi yasa suke son kashe shi duk su huta. Ya san da ya abu za su dinga mishi barazana da raba shi da Wahida din, tunda sun san hankalin shi tashi zai yi. Ita ma in kira ta kace mata a bakin aure na idan tana kullata ta.
Mota Abba ya buɗe ya shiga ya mayar da murfin ya wuce. Ya yadda akwai mutanen da duk shekarun da za su yi a duniya rashin hankali ba zai taɓa barin su ba, ciki har da Abdulkadir. Ka ji Abba, bai ko kalle shi ba, ya tayar da motar, murmushi Abdulkadir din yayi. Na gode Abba, zan kiyaye insha Allah, zan kiyaye. Ya sake jaddada mu Abban kafin ya ja motar shi ya wuce. Numfashi Abdulkadir ya sauke ya wuce cikin gida. Shi ma da magriba ya sare ya dawo da shi. Shi ma asibitin kin sallama shi suka yi, sai da suka ƙara sa mishi wani ruwan da allurar da ta saka shi bacci har kusan magaribar. Bai jima da dawowa ba, wanka kawai yayi tunda sun yi sallah a hanya. Har haushin Yasar din ya ji da ya ce, matarka ba ta da hankalin da zaka wuni baka koma gida ta neme ka ba ko? Duk da gaskiya ce ya faɗa, Nuriya ɗin ko flashin ba ta yi mishi ba. Ya kuma jawo shi sosai dan shi mutum ne mai bala'in son kulawa. Shi yasa tun da ya dawo yake shashshare ta, ya kuma ga bata damu ba, hidimar ta kawai take yi. Ya yi alƙawarin zai dafa ta da ruwan sanyi, dan ba zai ɗauki wannan halin ko in kula ɗin nata ba, amma ba da gangan take yi ba. Bangaren Wahida ya shiga, ya samu ta fito daga banɗaki da alama alwala ta yi. Bata ce mishi komai ba, ta ɗauki hijab ɗinta. Shi ma banɗakin ya shiga ya ɗaura alwala ya fita masallaci. Zuciyar shi a nutse yake jin ta har aka idar da sallah. Ko azkar bai tsaya bai dawo gida dan so ke gan shi a kusa da ita. Ita kama Wahida zafi ta ji ya ishe ta, ta sake watsa ruwa tana idar da sallah. Doguwar riga ta saka ta material ɗinkin Buba. Ta ɗauki hular kalar shi mai cizawa ta saka a kanta. Tana jin daɗin wutar da suka dawo da ita dan fitilar waya take ta amfani da ita a ɗakin. Torchlight ɗinta babu caji a jiki. Duk da dare ne jambaki ta tsinci kanta da shafawa a labbanta. Ta ɗan murza mai a hannuwanta, ta feshe jikinta da turaruka masu sanyin ƙamshi. Sanda Abdulkadir ya shigo ta sauke Ikram akan katifarta, tana ƙara gyara gadon da yake a hargitse. Tsaye a tsakiyar ɗakin, ƙamshin ta saka shi limshe ido. Wata irin kewar tana da baibaye shi. Har inda take taka ya rungume ta baya sun ɓaci kuncinta. Cikin kunnen ta ya ce, "Ki yafe min Wahida, dan Allah ki yafe min." Tana jin yadda magana ta fito daga zuciyar shi. Zame jikinta ta daga nashi, tana juya ta fuskance shi. Fuskar shi take kallo sosai, ta saka hannuwanta ta riƙe kuncin shi. Tana jin yadda sai da ta ɗan ɗaga kafafuwanta, girman shi har ya daina bata mamaki. Kallon shi ta na wasu daƙiƙa kafin ta sauke hannunta ba tare ta ce mishi komai ba. Ashirin da yake karantar yafiya, duk yadda idanunta suke tabbatar mishi yana da sauran lokaci kafin ta saukar ga fushin da take. Zai yi komai in dai tana kusa da shi, duk mai sauƙi ne. Gadon ta karasa gyarawa, ta ɗauki Ikram da ke tabbaci ta mayar da ita kan gadon, ta fice daga ɗakin zuwa kicin. Tana jin Abdulkadir ɗin na fiye da ita. Mukulli ta sa ta buɗe kicin ɗin ta tura, ta bar mukullin a jiki. Tsugunnawa ta tana buɗe kwalaye da ledojin siyayyarta. Abdulkadir na tsaye yana binta da idanuwa kamar bai taɓa ganin ta ba. Ta mishi kyau sosai. Da an ce mishi lokaci zai zo da zai ji shakkar ta zai ƙaryata. Amma yanayin da ke fuskarta ya sa shi hakura da duk yanda yake son sumbatar ta. Yanzu ma kasa hakura ya tsuguna kamar zai taya ta fito da kayayyakin da take. Ya kamo hannunta da ya sha lalle ya dago shi ya sumbata. Kallon shi Wahida ta yi tana jin yadda komai ta sa ta lulluɓe ƙaunar shi da shi yana soma buɗewa. Hakan ya sa ta zame hannuwanta daga cikin nashi. Aiki nake sadauki, ta faɗi game da ɗauke idanuwanta daga kan shi. Ta ɗauki ledojin magi ta ɗora akan kanta kicin ɗinta. Ta ɗauko robobin su kowanne tana juya shi a cikin mazaunin shi. Bai ce mata komai ba, kayan ya taya ta shiryawa. Suna cikin aikin Nuriya ta ƙaraso wajen da murmushi a fuskarta. Wutar da aka kawo ya sa ta fito a falon, sai ta ji motsin yayi yawa shi ya sa ta fito. Sosai ta ji sanyi a ranta ganin Wahida ɗin. Taliya ce ta samu ta dafa fara, tana yin miyar da kowa ida bata yi mata kyau ba.
Tunanin abin da za su yi sahur da shi take yi da yadda za ta kaya musu washe gari. Ranta duk baya mata daɗi, amma yanzu ta san in dai girki ne ta ƙare. Faɗansa da ta hango ita da Abdulkadir kan hakan ya wuce, sosai hankalinta ya kwanta. Wahida, ashe kin dawo. Ta faɗi tana saka Wahida ɗin da Abdulkadir juyawa a tare. Wahida na jin wani abu ya taso daga ɗan yatsan ƙafarta zuwa tsakiyar kanta, ya dawo ƙirjinta ya tokare. Abdulkadir ko wani irin tsoro da bai yi tsammani bai ji ya lulluɓe shi. Kan Nuriya ɗin ta yi ƙoƙarin riƙe shi a gaban Wahida. Da sauri ya zo ya raba ta ya fice daga kicin ɗin, ya wuce bedroom ɗin Wahida ya turo ƙofar. Jikin shi yake ji haɓɓahi yake mai, dan bai sanya zai yi ba. A karo na farko a rayuwar shi da kuma ya ƙwace min shi. Wahida ko wani kallo ta yi Nuriya ɗin da ya sa ta ji gwiwoyinta sun yi sanyi. Ba za ta ce tun zuwanta suna hira da Wahida ɗin ba, ko kuma sun ci gaba da zama ƙawaye, amma suna gaisawa kullum. Kuma tana shigowa ɓangaren Wahida ɗin ta zauna a falo, har remote take ɗauka ta yi kallo, musamman idan ta jiyo ƙanshin girki. Da ta kula ko bata zo ba tana bata abinci, sai ta rage zuwa sai Abdulkadir na nan. Amma Wahida daman ta daina fara a gabanta, sai dai bata mata irin wannan kallon. Bata mata kowane kallo ma. Sanninki, Wahida ta faɗi ta juya ta cigaba da abin da take. Wataƙila ko dan bata jin daɗi ne, Nuriya ta yi tunani. Hakan yasa ta wuce ta koma ɓangaren ta dan bata kula da sanda Abdulkadir ya fice ba. Tsab Wahida ta karasa gyara kicin ɗin ta share shi. Fridge ɗinta ta buɗe ta ga an ɗeba mata robobin kayan miya, ta kuma san Nuriya ce. Daga yau kuma ta ƙare. Can gidan ƙasa ta tsugunna ta janyo kwami, ta ciro roba fara mai murfi. Da kirma ta fito da ita dan ta yi ƙanƙara. Farfesun kayan ciki ne a ciki. Tukunya ta ɗauko ta saka roba a sink, ta saka mata ruwa don ya ɗan saki. Doya ta yanka da za ta ishe ta iya cikinta. Ta fere ta zuba ɗan mai a abin suya, ta soya ta farta ta kwashe a plate. Lokacin farfesun ya saki, iya wanda zai ishe ta ta ɗiba ta zuba a tukunya, ta mayar da sauran fridge, ta ɗora. Da yake ya sha kayan kamshi, kafin ka ce wani abu gidan ya buɗaɗe da kamshin da ya fito da Abdulkadir daga kicin ɗin yana faɗin, "Me yake dafa mana?" Juya ta tana kallon shi. Daga dawowa ta zan karɓi girki, ban da lafiya ko ka manta. Sai jibi ni kam. Da mamaki Abdulkadir yake kallon ta. Ai ba abin tashin hankali ba ne ba, sai in koma gida jibi in dawo. Kai ya girgiza mata da sauri, shi ba shi da ƙarfin faɗa ko yin gaddama da ita. Duk da ya so jinta a jikin shi daren yau, kwana 2 ba zai canja wani abu ba. Sanin tana cikin gidan shi ya ishe shi. Ran shi ya biya da abincin sosai.
Wata yunwa da bai san yana jin ta bata taso mishi. Dan waje ta samu ta juya farfesun a ciki. Abdulkadir ɗin ya kai hannu zai ɗauki guda, ta doke hannun shi. Ni ban dafa da kai ba wallahi. Ta janye kwanon ta ajiye a gefe. Kallon ta yake, yayi mata laifi ya sani, ya bata haƙuri kuma. Ba kyau horon yunwa, ya faɗi can ƙasan makoshi. Duk abin ya mishi wani iri sosai dan bai saba ba. Sau nawa take hakura da abu ta ban mishi, amma yau ita ce take cewa ta yi girki ban da shi. Zuciyar shi bata yi mishi daɗi ba sam. Tukunyar da ta bata take wankewa, sai ga Nuriya ta shigo kicin din tana washe baki. Dan tana sallar isha'i ta jiyo kamshin. Yawunta sai tsinkewa yake, kwana biyu bata ci abu mai galma galma ba. Kamshi duk ya cika gidan, me ake dafa mana ne? Ta faɗi kamar yadda ta saba. Abdulkadir na kallon ta a karo na farko ya ga kwaɗayi a fuskarta. Bai san ko dan shi ma an hana shi ba ne ya sa shi jin haushin kwaɗayin nata. Ga mamakin ta ko inda take Wahida bata kalla ba. Asali ma plate ɗin doyar ta ɗauka da kwanan farfesun ta zo ta gaban su. Ku ɗan fita zarafi kicin ɗin. Ta faɗi, tana gani suka fita bakin kicin ɗin suna ta kallon ta. Sai da ta janyo kicin ɗin ta samu kulli ta rufe tukunna ta wuce da faɗin, sai da safen ku. Su biyan suna binta da kallo cike da mamaki. Ina namu? Nuriya ta faɗi bayan Wahida ta shige lungun da zai kai ta ɗakin baccinta. Dakuna fuska Abdulkadir yayi, ni ma bata bani ba. Ya amsa ran shi a jagule ya wuce ɓangaren Nuriya ɗin. Da duk da mamakin da take bai hana ta jijjiga kicin ɗin ba ta ji da gaske a kulle yake. Dan Wahida bata taɓa rufe kicin ɗinta ba. Sai ta yi a wajen ta kasa yadda da abin da ya faru. Da wani irin sanyin gwiwa ta karasa ɓangaren ta, wataƙila har yanzu Wahida ba ta jin daɗi. In baka da lafiya daman komai fita ranka yake, shi yasa. Ko kuma ta jawo shi ne dan bata yi mata ya jiki ba, ita kuma sai lokacin tunanin ya zo mata. A haka ta karasa ɓangaren ta, ta samu Abdulkadir kan dogo kujera a zaune. Karasawa ta zauna a gefen shi, yana jin shigowar ta, ran shi a ɓace yake ga yunwa da yake ji kuma. Bai san me yasa sai yanzu yake jin haushin ta ba dan kuɗin shi da ta kashe. Da kuma na yau da ko kaɗan bata neme shi ba ballantana ta san bashi da lafiya har ya wuna a asibiti. Har yanzu ya ga alama bata san waye shi ba. Ko da rashin Wahida a kusa da shi ne yasa ya gane komai ma bashi da muhimmanci. Yanzu da ya san ba za ta bar shi ba, ya samu nutsuwar da zai fuskanci sauran matsalolin shi. Baya son kashe kuɗin da bashi da dalili, komai nashi akan tsari yake. Sosai yakan yi tunanin abin da take yi da kuɗi, kuma ba a dan zaman nan ya kula da idan ya ajiye kuɗi a wallet tana kwashewa ba. Ko ya zo yin kwana biyu, in dai zai mata nata kwana ɗayan sai ta ɗiban mishi kuɗi. Idanuwa ya saka mata ya ga gudun ruwanta. Yanzu ne ta gama kawo shi wuya. Mu me za mu ci? Nuriya ta buƙata muryarta a sanyaye. Dan sosai ta saka ranta abin da Wahida ɗin ta girka. Sai take jin da wahala ta iya cin taliyar da ta dafa. Ki ba mace bace? Baki dafa naki ba ne? Abdulkadir din ya buƙata yana tsare ta da idanuwa. Duk da maganganun shi sun mata zafi, murmushi ta danyi. Na dafa mana taliya. Bai ce mata komai ba, gana hakan yasa ta miƙewa ta samu plate ta zuba musu taliyar. Har miyar ta haɗe tare suka ci. Abdulkadir ya rasa ran shi da yake ɓace ne ko taliyar ce da bai cika so ba, ko kuma girkin ne ba shi da gabas, dan ko gishiri gishiri na miyan ma bai ji ba. Sai wani ɗaci ɗaci turawa kawai yayi. Ita kanta Nuriya da tana da wani abu san ba za ta ci taliyan nan ba. Samun ranta cin girkin Wahida da ta yi sa taliyar ƙara fitan mata daga rai. Tana kai kwanan kicin ɗakin baccinta ta wuce, ta ɗauki wayarta. Tallar littafin Hawa Usman Jidda ta gani na sakire shi. Tana tunanin sarƙaƙiyar da take ciki, na yadda za a yi jarumin ya kasance gagarumin ɗan fashi. Ba kai da fara shi ba, hakan ya saka ta jan ƙaramin tsaki. Damin jiya littafin Fatima na Bingel ta maimaita don sosai take jin daɗin littafin. So yadda aka shimfiɗa a cikin tana mata dalilin da yasa ta aure Abdulkadir tun da farko. Amma yanzu ta fara gajiya don ta ci karo da abin da ba shi take tsammani ba. Ganin babu abin da za ta karanta yasa ta ɗauko system ɗinta. Damin tana lallaɓa fina-finan da take da su ne. Tana buɗewa sai ga Abdulkadir ya shigo ɗakin. Ƙarasawa ya kan gadon ya hau, ya sa hannu ya ja system ɗin. Masoyi, ta faɗi tana kallon shi. Bai mata magana ba ya sa hannu ya kashe system ɗin. Ya ɗauke ta daga kan gadon gabaki ɗaya ya ɗora ta akan drawer ɗin da take gefen shi. Ya juyo ya tsira mata ƙananan idanuwan shi da suka saka ta yin shiru. Ki kashe mana wuta. Dan makunnin ba a yi shi kusa da gado ba. Miƙewa Nuriya ta yi ta je ta kashe wutar ta dawo ta kwanta ita ma. Sai dai ga mamakin ta juya mata baya Abdulkadir da alamun bacci zai yi. Wani abu ta je ya mata tsaye a makoshi. Ba ta son ya sauke mata faɗin shi, shi yasa ta hakura bata ɗauki system ɗin ba. Wayarta ta ci gaba da dannawa, tana ganin da status ɗin kowa ya gauri da maganar ganin wata. An ga wata, ta faɗi. Abdulkadir ya ji ta, surutun ne ba zai yi da ita ba yau. Asali ma niyyar azumi ya ɗaura a zuciyar shi. Gyara kwanciya yana fuskantar ta, wayar da take hannunta ya fusge ya saka ta ake ajiye ta a tsakiyar tare da faɗin. Ki kwanta Nuriya. Muryar ta can ƙasan makoshi ta ce, ba na jin bacci wallahi, baka san baccin da na sha ba yau da ka fita. Shi yasa bata neme shi ba, baccin ta yafi jin inda yake muhimmanci. Abdulkadir ya faɗi a ranshi zuciyar shi na ƙara jagulewa. Ba zan sake magana ba. Cewar Abdulkadir din cikin iko da gadarar shi da take bata mata rai. Gyara kwanciya ta yi, ranta in yayi dubu a ɓace yake. Bata san iya lokacin da ta ɗauka haka ba har bacci ya ɗauke ta ita ma. Su dukkan su baccin suke yi. Shi Abdulkadir baccin da ya kwana bibi ba ne, ita kuma Nuriya baccin da bata yi da wuri ba ne. Kuma da wurin ta kwanta shi yake tashin ta sallah asuba. In ba haka ba sai dai ta makara. Dan in baya gari makara take yi. Hakan yasa ko kiran sallah farko ba su ji ba, suna ta bacci har ƙarfe 6 saura. Haske Abdulkadir ya gani cikin idanuwan shi, kasancewa window ɗin ɗakin baccin Nuriya ɗin daga waje yake. Duk da wanda yake waje ba zai iya hango su ba. Su da suke ciki za su iya hango shi, haka gilashin window ɗin yake. Amma bai hana hasken da yake nuna alamar gari ya waye shigowa ba. Murza idanuwan shi da hannu na ƙara rintsa su, kafin ya buɗe su cikin tashin hankali ya tashi zaune babu shiri. Hasken da ya gani cikin ɗakin bai saka shi ya yadda ba, sai da ya ɗauki wayar Nuriya da take gefen shi ya danna. Ya ga shi da saura minti 10. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abdulkadir ya furta ya kai hannu jijjiga Nuriya ɗin. Ki tashi mun makara. Ya faɗi na hasaso kalar yunwa da zai ji yinin yau.
Dan shi azumi bai sahur ba rayuwar shi na cikin tashin hankali. Nuriya, Abdulkadir ya kira yana bubbuga ta. Idanuwanta ta buɗe da kyar tana yin miƙa. Dalla ki tashi, ƙarfe 6 fa. Wata irin miƙewa Nuriya ta tana kallon shi. Ƙarfe 6, 6 fa. Ba mi sahur ba, baka tashe ni ba. Wani irin kallo Abdulkadir ya watsa mata yana jan tsaki. Ban tashe ki ba. Ba ke kamata ki tashi ba ki dafa mana abin da za mu ci? Ni ne zan tashe ki? Shagwabe fuska ta tana jin idanun da sun cika da hawayen bakin ciki. Duk inda suka zama rashin mutunci da Anas yana tashin ta lokacin azumi. Tun da garan da bata yi sahur ba ta zama abin tausayi, a kwance ta wuni shame shame. Shine Abdulkadir zai sauke mata faɗa kamar akwai inda aka rubuta cewa ita ya kamata ta tashe shi a dole dole. Kai ma idan ka tashe ni ai ba wani abu ba ne masoyi. Ta faɗi wani abu na tokare mata wuya. Bangance idanun shi Abdulkadir yayi, magana zaki faɗa min? Ya buƙata cike da neman ta furta wani abu ya soke mata faɗan shi. Kai ta girgiza a hankali hawayenta na ƙara taruwa. Kwafa ya sauka daga kan gadon ya wuce ban ɗaki. Abin ya haɗe mishi waje ɗaya. Ga bakin cikin rashin sahur, ga asuba da ya rasa, ga Nuriya da za ta yi mishi kuka rashin dalili.
Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida. A nan za mu kwana. Ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment da ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.